Bukhari da Muslim gurbin zama ne.
Haka ne.
To mu yi gaba.
72.
Sai mu je tambaya ta nawa?
72.
Tambaya ta 72.
A Iware.
A Iware. To sai ya kawo, ya ƙara maimaita wani hadisi, uhillat lana maitatani wa damani, wanda ya karanta shi a baya, amma nan ba ya maimaita tambaya ba ne, a'a, ya ɗauki wani ɓangare ne na cikin hadisin. A cikin hadisin akwai inda aka ce wa amma damani falkabid wa dihal, cewa an haramta mana wai mushe biyu. Mine ne mushen da aka haramta? Sai ya ce to yanzu Qur'ani bai kawo mushen da aka haramta ba, sai ya kawo magana kifi da fara. Shine amsar da muka ba da da ta wuce, cewa wa huwa allazi sakhkhara al-bahra. Sake karanta tun da ya maimaita, sai mu ƙara karanta.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا
Ya isa. Wa huwa allazi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariyan. Shi kifi, Allah ya ce ya hore kogi ne dan ku fiddo ɗanyen nama. Ana fiddo shi daga cikin mi? Daga cikin kogi. Abinci ne, Allah ya kira shi lahaman tariyan, bai shar'anta yanka a kan shi ba. Lita'kulu minhu mi? Lahaman tariyan. Shi nama kawai aka kira shi. Dan haka babu shari'ar yanka da ta haushi, ba wata dabba da aka ambace ta da suna haka lahaman tsariyan. Kalmar tsariyan wuri biyu ne kawai aka ambace ta. To amma ba wannan dalilin yasa ya kawo wannan hadisin ba. Ya ce da aka ce falkabidu wa dihal, to wai wannan abun a hadisi aka haramta shi shine wai an haramta jini biyu. Meye jinin? Sai ya ce alkabidu wa dihal, wato hanta da kuma wato hanta da saifa. Ya ce hanta da saifa, ya ce jini ne guda biyu, wai Allah ya halatta su. To ba inda Allah ya gaya maka matsayin hanta cewa wani dabba ne daban wadda za a ware ta wai a haramta ta a ce ita ma ta zama jini.
Kwarai ku.
A'a, abin da aka haramta a dabban nan kawai in ka yanka ta, audaman masfuhan, jinin da ya biyo wuka shine haram. Amma da an gama yankawa ba a ware wani ɓangare daga dabba, sai dai ka ce ban sha'awar cin kaza ko ina kyamar kaza. Amma ɓangaren haramci, kana yanka dabba, wannan jinin da ya zube to shi kadai ne haram.
Gaskiya ne.
Shine Allah ce audaman masfuhan aw lahama khinzirin, yace fa innahu rijisun. Amma Allah cewa ya gaba ɗayan dabban nan bayan kun yanka jini ya fita, fa kulu min ma zukira
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah ce fa kulu min ma zukira smullahi alaihi, ku ci abinda aka ambaci sunan Allah a kan shi in dai da ayoyin Allah kuka yi imani. Wa malakum Allah takulu
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Yace to me dalilin ku da ba za ku ci abin da aka yanka da sunan Allah ba? Kenan ita dabbai ana yanka ta dukkanta haramu ne. Ka shiga cikin cikin wai ka ware ka ce wannan anta ce, ita ma sai an kawo mata ayar ta daban. Shi ma kuma wannan wai abin ga si ya sunan shi? Saifa.
Saifa.
Ka ce shi ma sai an kawo mashi ayar shi. To daga nan sai kuma ayar tumbi ko sai ta hanji.
Kwarai ku.
Sai ta awaza kenan ko? Eh? Shi jinin nan da ya zubo shi kadai ne Allah ce maka haramun ne.
Kwarai ku.
Ina fata an gane karatun nan. To mu yi gaba, sai tambaya ta nawa?
73.
Sai mu.